To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da insha Allah, kamar yadda muka saba, a yau za mu yi magana akan wanda suke fama da abubuwa guda ɗaya, biyu, uku, biyu. Abubuwa guda biyu da suke rage wa fuska haske, da suke rage farin jini, ko kuma su sa fuskar mutum ya zamana ba mai kyau ba. In an gan shi a fuska, a ga wata irin fuska a cikin mutane. Kun ga san wannan yana taimakawa wajen yadda mutane za su riƙe ka da yadda mutane za su mu'amalance ka. To akwai abubuwa da suke rage kawo rage fuska, hasken fuska, rage hasken fuska, wanda su za mu kawo, kuma daga ciki sai mu faɗi ɗaya daga cikin amfaninnikan da za abubuwan da za a yi amfani da su domin magance wannan matsala ɗin. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan wanda suke fama da wanda abubuwan da suke rage hasken fuska, rage fuska haiba da kyau da me zan ce, haiba da kyau da kwarjini, abubuwan da suke ragewa. Idan mutum yana goge fuskan shi da towel bayan fitowa daga wanka, misali ka shiga wanka, za ka shiga wanka, ka cire kayanka, ka ɗaura towel a jikinka, da ka ɗaura towel ɗin nan a jikinka, kuma da ka fito wanka sai ya zama wannan the same towel ɗin shi ka ɗauka kake goge fuskarka da shi. To in kana aikata wannan, to yana rage ma fuskarka kyau, yana rage wa fuskarka haske, yana rage wa fuskarka haiba a cikin mutane. Don haka sai a kiyaye. Sannan idan aka ce misali fitowar rana, hudowar rana ko fitowar hudowar rana da safe, idan rana ta fito ɗin nan da safe, sai mutum ya shiga rana a daidai wannan lokacin. To shi ma idan mutum yana yawan shiga rana a daidai wannan lokacin, to yana rage mar haiba da kyau da kwarjini na fuska. Haiba da kyau da kwarjini na fuska yana ragewa. To kun ga sai mutum ya kiyaye waɗannan abubuwan guda biyu. Ga sannan kuma akwai cin ƙwai akai-akai. Yau kai ne cin ƙwai, gobe kai ne cin ƙwai, ɗazu kai ne cin ƙwai, anjima cin ƙwai. Ƙwai da muka sani, idan mutum yana yawan cin ƙwai, to shi ma akwai wasu abubuwa freckles, fatsi-fatsi da suke fitowa a fuska, fatsi-fatsi haka da suke fitowa a fuska, to shi ma yana fitowa. Sannan overeating, mutum ya cika cikin shi, kamar yadda mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umarci al'umma da su raba cikin su uku in za su ci abinci. Na farko a sa abinci, na biyu a sa ruwa, na uku a sa iskar da za a ke shaƙa. Na uku a bashi iskar da za a ke shaƙa take gudana a wannan muhallin. Misali yanzu da na ɗan yi gumi, sai in ɗauki hannuna in goge fuskata haka, to shi ma yana rage hasken fuska. Maimakon in samu handkerchief in goge fuskata, sai in ɗauki hannuna haka in goge fuskana, shi ma yana rage kwarjini, yana rage haiba, yana rage hasken fuska. So idan akwai wannan matsalan kuma akwai wuridin da ake yi: ya hayyu ya qayyum ya man la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum ya man la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum ya man la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum ya man la ilaha illa anta. Aƙalla mutum ya karanta kafa 12 ya tofa a hannun shi, shafa fuskan shi kullum da safe. To in Allah da dai mutum yana aikata wannan, shi ma fuskan shi zai zama na farin jini, kwarjini, kyan fuska, haiba, duka mutum zai samu cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci.
Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.